Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Kamar da yadda kuke kallon wa'innan tarin makaman, ba fa wata ƙasa bace, ba wata ƙasa ce ta nahiyar Turawa ba, a'a, wa'innan tarin makaman da kuke gani sabbi daldal, wato a cikin Afirka ne, kuma a yankin Sahel, wato ɓangaren ƙasar ta Burkina Faso. Za mu saka muku cikakken bidiyon wannan. Suna da ɗaya daga cikin makaman da ƙasar ta Burkina Faso ta siyo domin raba wa sojojin ƙasar ta da kuma sojojin ƙungiyar ta AES domin ƙara tabbatar da tsaro a yankin Sahel. Sannan kuma kazalika dai akwai wasu ingantattun makamai da aka turowa daga can ƙasar ta North Korea ƙarƙashin jagorancin Kim Jong-un, wanda za a kawo zuwa ƙasar Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Sannan kuma kazalika dai akwai wasu ingantattun makamai da gwamnatin Nijar ta siyo daga can ƙasar ta Turkiya da kuma jirage marasa matuƙa. Sannan kuma kazalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda kamfanin man China ya ci gaba da fitar da ɗanyen mai da ya haƙo a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda hukumar zaɓen Kamaru ta buƙaci 'yan ƙasar su kauce wa duk wani abu da zai kawo fitina a cikin ƙasar. Sannan kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Senegal ɗin ta bayyana, ta fitar da rahoton irin kisan kiyashi da kuma kisan ƙare dangi da ƙasar ta Faransa ta yau al'ummar ƙasar tasu ta Burkina ta Senegal ɗin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, dan Allah za dai mu so da kuma na share na wannan rahoto domin 'yan uwa da dubbannin al'umma su gani irin wannan tarin kayan aiki da sojojin ƙasar ta Burkina Faso da na Nijar ɗin suka samu nasarar siyowa. Sannan masu sauraro, da Allah za dai mu so da ku danna mana subscribe idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A halin da ake ciki dai, ƙasashen Nijar da kuma Burkina Faso dai suna ci gaba ne da ƙara samun wasu ingantattun makaman yaƙi kuma sabbi daldal, sannan kuma masu inganci na zamani. Baya ga irin tarin makamai da suke siyowa, yanzu ta kai ta kawo sun fara siyo irin muggan motocin yaƙi wanda ko a ƙasar ta Najeriya fa sai an jira. Wanda wayannan makaman da ƙasar ta Burkina Faso da kuma Nijar ɗin suke siyowa makamai ne wanda zai ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Duk da dai akwai wasu wanda da kwata-kwata ba sa nuna jin daɗin su akan irin wannan makamai da ake siyowa, saboda gani suke fa kashin su zai bushe sakamakon akwai ɓata gari a cikin ƙasa da suke taimakawa 'yan ta'adda. Domin a cikin satin nan, in ba ku manta ma, sai da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana akan cewa tana dab da shirin fallasa tona wasu jigajigan 'yan siyasa masu taimakawa ta'addanci wanda ba ma a Nijar suke ba, a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda wannan magana fa ta yi matuƙar tada ƙura a ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Saboda su karan kansu 'yan arewacin Najeriya suna zargin cewa ta'addancin da ke addabar ƙasar tasu ta Najeriya kamar fa akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki. Saboda in ba haka ba, ta ya za a ce an haura sama da shekaru 10 'yan bindiga suna addaba mutane, kuma a halin 'yan bindigan nan fa duk an san inda suke, sannan kuma an san iyayensu? Domin ba kamar 'yan tada ƙayan baya ba ne ta Boko Haram wanda za a ce ba a san inda suke ba, an san suna radin Sambisa ne amma an gaza samu inda suke. Wa'annan fa 'yan ta'addan har fa bidiyo suke kai, hatta live ma suke hawa shafin TikTok, amma duk da haka an gaza kamo su. Shi yasa wasu suke zargin cewa kamar fa al'amarin akwai lauje cikin naɗi a cikin al'amarin. Sannan a halin da ake ciki dai, gwamnatin Nijar ɗin ta ƙara siyo wasu sabbin jiragen yaƙi marasa matuƙa wanda za su ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a yankin na Sahel ɗin, banda kuma irin tarin makamai da ƙasar ta Burkina Faso ta samu nasarar mallaka domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar ta Burkina Faso da kuma yankin Sahel ɗin. Duk dai a cikin ƙasar ta Nijar, inda kamfanin man China ya ci gaba da fitar da ɗanyen mai da ya haƙo a Nijar. Rahotanni na nuna cewar kamfanin mai na China CNPC ya ci gaba da fitar da ɗanyen mai da ya haƙo daga sabbin rijiyoyin mai a jamhuriyar Nijar, inda ya samu sama da dalar Amurka biliyan 2 na kuɗaɗen shiga, duk kuwa da takaddamar da ke tsakaninsa da jami'an gwamnatin ƙasar ta Nijar kan ɗaukar ƙarin ma'aikata 'yan asalin Nijar da kuma batun inganta biyan su haƙƙoƙinsu. Wasu majiyoyi da ke masaniya kan lamarin sun ce kamfanin man na China ya shafe watanni yana tattaunawa da gwamnatin Nijar domin kawo ƙarshen matsalolin nasu, bayan da aka kori wasu manyan jami'an kamfanin uku a watan Maris ɗin da ya gabata sakamakon rantar albashi da ake da shi tsakanin ma'aikatan kamfanin 'yan Nijar da kuma 'yan ƙasar China. Sai dai duk da wancan takaddamar, kamfanin na CNPC ya ci gaba da haƙo mai a rijiyoyin mai da ke Agadem, wanda yanzu haka yake haƙo ganga 90,000 a duk rana. Wato dai Kamfanin CNPC yana iya haƙo ganga 90,000 a duk rana a ƙasar ta Nijar, kuma ake fitar da shi ta bututunsa da ya shimfiɗa zuwa tashar ruwan Kwatano a ƙasar ta Benin. Kamfanin CNPC ne ya mallaki kaso 65 na rijiyoyin mai da ke yankin Agadem, sai kamfanin mai Taiwan na CPC da ya mallaki kaso 20, yayin da gwamnatin Nijar da ke da sauran kaso 15. A shekara ta 2011 ne dai kamfanin CNPC ya fara haƙo mai a Agadem da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma tsakaninsu da gwamnatin fararen hula ta wancan lokacin, inda suka cimma wannan yarjejeniya domin ganin an fara haƙo man ba tare da an fuskanci wasu matsaloli ko kuma wasu tangarɗa ba. Duk da dai har yanzu dai ƙasar ta Faransa kwata-kwata ba ta nuna irin jin daɗinta akan irin waɗannan ci gaba da ƙasar ta Nijar take samu, domin fa Nijar ɗin tana yunƙurin ganin ta kuncewa ƙasar ta Faransa zani a kasuwa ne. Sakamakon irin yadda yanzu ƙasar ta Nijar take yunƙurin tsayawa da ƙafafunta, musamman ma kan makamashi na uranium, wanda Faransa ita ce dai a baya take da alhakin haƙo wa'innan ma'adanai a cikin ƙasar. Amma kuma yanzu kwata-kwata an datse duk wata hulɗa da irin su kamfani irin su Orano a cikin ƙasar, wanda hakan kwata-kwata bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba. Domin har yanzu dai ana ci gaba ne da zarge-zargen Faransa da irin mulkin mallaka da kuma irin mulkin kama karya da take wa yankin Afirka, musamman ma ƙasashen da ta yi musu mulkin mallaka. Ƙasar Senegal ita ma ta fitar da rahoto game da irin kisan kiyashi da ƙasar ta Faransa ta yi musu. Gwamnatin Senegal ta fitar da rahoto game da yadda Faransa ta aikata kisan kiyashi a ƙasar bayan yaƙin duniya na biyu, duk da irin yadda dakarun su suka bata gudunmawa a yaƙin. An gabatar da rahoton bincike ne kan kisan kiyashi mafi muni da Faransa ta aikata a Senegal zamanin mulkin mallaka ga shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye. Kundin bincike, wanda ba a bayyana cikakken abin da ya kunsa ba, na da nufin fitar da bayanai daga shekara ta 1944 game da yadda sojojin Faransa suka aikata kisan kare dangi kan dakarun na Afirka waɗanda suka taimaka musu a yaƙin duniya na 11. Yayin karɓar rahoton, shugaban ƙasar Senegal Basiru Faye ya sanar da cewa wannan bincike ya buɗe hanyar fito da bayanan gaskiya waɗanda aka tattara daga rahotanni daga Senegal da Faransa, duk da cewa mafi yawan waɗanda suka aikata kisan sun mutu kuma Faransa ta kawo ƙarshen mulkin mallakar da ta yi a yammacin Afirka. Amma binciken zai bayar da damar neman a biya diyyar ran mutanen da aka kashe. Bayanai sun tabbatar da cewa a wancan lokaci ɗaruruwan dakarun Afirka waɗanda suka taimaka wa Faransa sun nemi a biya su ladan aikinsu, wanda daga nan ne ƙasar ta yammacin Turai ta ga bayansu. Da dai ƙasar ta Senegal ta bayyana kan cewa ya zama dole fa a biya diyya irin wannan kisan ƙare dangi da aka yi musu, domin ba za su taɓa zuba ido suna ganin irin yadda Faransa ta musu kisan ƙare dangi ba, bayan da dakarun Afirka sun taimaka musu, amma kuma duk da haka daga bisani sai da suka ƙara dawa su ƙara kashe dakarun Afirka ma da suka taimaka musu a yaƙin da suke yi domin ganin sun nemi tsira. Bari kuma mu koma can ƙasar Kamaru, inda hukumar zaɓen Kamaru ta buƙaci 'yan ƙasar su kauce wa duk wani abu da zai kawo fitina a cikin ƙasar. Hukumar zaɓen Kamaru Elecam ta buƙaci 'yan ƙasar da su yi watsi da kiranye-kiranyen masu son tayar da fitina a yayin da ake ci gaba da dakon saka makon zaɓe na ranar 12 ga wannan wata. Eleman ta yi wannan kira ne yayin wani taron manema labarai da shugaban ya kira a ranar Juma'a Kamaru, da ta buƙaci 'yan ƙasa da su kwantar da hankalinsu, wasannan kada su ce za su yi wani yunƙurin wani haddasa fitina na a zo a gani a cikin ƙasar, wanda hakan fa ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, inda suke ganin cewa kamata a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a gudu tare a tsira tare, kada a sake a ce za a yi amfani da wannan zaɓe da aka gudanar, wanda hakan zai iya barin baya da ƙura. Sai dai kuma bari mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga kuma ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, domin a da ake ciki akalla mutane 17 ne suka rasa rayukansu a wani rikici da aka samu tsakanin 'yan ta'adda da kuma masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba a jihar Kaduna da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya. A cewar wani rahoton tsaro da kamfanin dillancin labaran Faransa AP ya ruwaito Gizo 24 TV za su karanto, ya ce rikicin ya faru ne a ranar Alhamis da ta gabata. Wato a ranar Alhamis da ta gabata a wani wajen haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da ke yankin Birnin Gwari. Rahotanni ya ce masu haƙar ma'adanan ba bisa ka'ida ba na haƙar ne suka taru inda suka kashe wani kasuwar gumin ɗan bindigar da ke yin amfani da bindiga wajen ƙwace musu zinari da suka haƙo, lamarin da ya sanya 'yan bindiga mai da martani ta hanyar kashe mutane bakwai.
Rahoton ya ƙara da cewa a wannan rana ne kuma 'yan bindigan suka kai farmaki ƙauyen Layin Ɗan Auta, inda suka kashe mutane tara tare kuma da raunata wasu mutane 13, sannan suka kuma yi garkuwa da mutane da dama baya ga lalata tarin gidajen al'umma. Wani mazaunin yankin, Muhammad Kabiru, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa rikicin da aka samu ya haifar da fargaba tsakanin al'ummar yankin. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, DSP Mansur Hassan, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce maharan sun zo ne daga jihohin Zamfara da kuma Katsina da ke makwabtaka da Kaduna, amma tuni sun aike da ƙarin jami'an tsaro yankin da abin ya faru. Yankin Birnin Gwari, wanda ya kasance cibiyar noma da arzikin ma'adanai, an samu raguwar hararen 'yan bindiga a cikinsa tun bayan da gwamnatin jihar Kaduna ta kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan bindiga da mazauna yankin a watan Nuwamban bara. Sai ne kuma 'yan bindigar suka ƙara kai wannan mummunar farmaki, inda suka kashe akalla sama da mutum 17, sannan suka jikkata mutane akalla sama da mutum 13, wanda dai shaidun gani da ido suka tabbatar wa manema labarai, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton suke gabatar muku a daidai wannan.